Ɗaya suna kallon ka yanzu haka muna tare da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masu kallo dai kuna biyo mu kuma kuna ganin mu da update da muke kawo muku na hirarraki da muke yi da 'yan dambe. To alhamdulillahi, yanzu ga ni ga wannan bawan Allah za mu tattauna da shi, wato a ƙarƙashin Al'ummar mu TV za mu kawo muku wannan program. Da farko ina so ka ɗaga muryarka ka gaya wa masu saurare sunanka da ku gaisa kafin mu shiga hirar da za mu shiga.
Assalamu alaikum jama'a musulmai masu kallon mu a cikin wannan tasha.
Na'am.
Muna muku sallama ta addinin musulunci kuma da fatan alkhairi da mu da muka yi wannan sana'a muka bari, wanda kuma suke yi yanzu Allah Ubangiji ya sa su ma su daina lahiya.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, mutane za su zo su yi da wa nake saurare. Ina so da farko ka gaya mu masu saurare sunanka, in wasu sun san ka, wasu sun dan manta ka, ko wasu kuma su ganka yanzu a wannan lokaci.
Gaskiya ne, ni ne wanda ake sani da Shagon Alhazai Mai Kura.
To Shagon Alhazai, da farko kai haifaffen ina ne?
Ni haifaffen Bakori ne, mutumin Katsina.
Bakori.
Haifaffen Bakori Local Government.
Ka yi yaƙin dambe kuma ka buga wa dambe a faɗin Najeriya. Wanne ɓangare ka buga wa dambe?
To ni dai alal haƙiƙa ba inda na tashi da dambe, ba inda na kalla da dambe suna yi sai Jamus. Jamus na ga su ne gwanaye da ƙoƙari, da haka kuma na ga ni da na tashi fitowa ya cancanta a in fito a ciki, tunda na ga wasu gwanaye a ciki, na kalli irin gwaninta su, na ga ina sha'awar wannan abun, ya kamata na ce to bari in fito ta wannan ɓangaren.
Shagon Alhazai, ka ce wai Jamus kaga su ne gwanaye. A lokacin kana nufin cewa sauran ɓangarorin baka ɗauke su gwanaye ba, sai Jamus kawai ka hango su ne gwanaye?
A'a, a lokacin da nake kallon wannan dambe, ni dai ido na dai ana damben nan wanda na ga ya fi ƙoƙari, to a lokacin su ne nake ganin a idan an yi winning ina kallo, to su ne zan ga a ai nan ɓangaren ne su suka yi winning, tun ma ban san cewa da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ba, ni dai ina zuwa kallo.
Na'am. Shagon Alhazai, me ya baka sha'awa da ka shiga dambe a farko? Kuma da ka zo kaga ana dambe, me wanda ya sa ranka ka ji daɗi ya baka sha'awar shiga dambe?
Eh to abin da ya sa muna tare lokacin da abokai 'yan dambe muna ƙanana.
Na'am.
To a cikin 'yan dambe ni kuma a lokacin wasa da kura ne sana'ata. To muna da abokai duk gari gari, in mun je gari gari muna tare da abokan 'yan dambe, yaran 'yan dambe, mu ma muna yara Allah ya haɗa jinin mu da su. To kuma wannan yaran da Allah ya haɗa da jini na da su kuma duk 'yan arewa ne. To sai mu haɗu da 'yan arewan da 'yan kudu muna zaune muna hira haka. Sai ana irin wat ɗin nan, ana irin wat tun duniya na kwance ana wata wasa, sai faɗa ya haɗa mu da wani ɗan dambe a cikin kudawan nan.
Na'am.
To waɗannan da ya haɗa mu ranar nan ba mu yi faɗa ba. Sai aka hana mu faɗa, sai manya suka hana mu faɗa.
To.
Sai suka ce to tunda shi ɗan dambe ne, ni ina ganin zan iya faɗa da shi. To bari gobe he mu yi dambe mu samu kuɗi. To wanda ya kuma haɗa wannan damben, Allah ya ji ƙanshi da gafara, shine wanda ake ce ma Alhaji Jimina, ake ce mai mai gashin kuɗi a Bini ke Alhaji.
Na'am.
Sunan shi ne dai ɗan kwanta mana. Duniya na kwance lokacin.
Ko ka shiga ko kai damben?
Eh, sai ce zai sa mana kuɗi ma da safe.
To.
Sai aka sa mana kuɗi lokacin duniya na kwance, aka sa mana ₦10,000. To ni kuma in na je neman kuɗi na dawo lokacin 10,000 ma ni sai dai in ganta hannun mai gidana, ni 10,000 tsakanina ban taɓa riƙe 10,000 ba.
Baka taɓa ganin ta ba ka samu. Eh. Ba mu labari.
Eh, na riƙe 2,000, 3,000, 2,000.
Na'am.
Na samu kuɗi kenan. To ya aka ce za a sa mana 10,000, ya ce to in aka sa mana ni ina yi. Shi ma ya ce yana yi. To lokacin kawai yamma na yi sai aka sa mana wannan kuɗi 10,000, aka ce to ina wane? Ina wane, ku zo ku yi mana damben da kuka ce za ku yi.
To.
Sai to wanda ya fara bani zare na ɗaura hannuna a lokacin nan domin Allah shine marigayi Shagon Ɗan Gera, Allah ya ji ƙanshi da gafara.
Na'am.
Sai ya ce Zo in ɗaure ma hannu saboda kai yaran abokina ne. Ya kama hannuna ya ɗaure mun, na ga yanda ya ɗaure mun hannu, yanda yake yi ya ɗaure mun hannu. Muka je.
Kuma ya ce ga yadda zan yi in na je wannan hannun in sa shi gaba.
Eh.
Kar in tsaya in ce wai zan yi wani nauyin wajen bugu. In na je kawai da an fara kawo bugu ni ma in kai bugu.
Kai ma ka kai.
Da an fara kawo mun bugu ni ma in kai, na ce to. Kuma na ji maganar shi, ina zuwa haka haka. Saboda lokacin ni ido na buɗe yake, na waye.
Duk da dai ba dan barke ba, amma ina cikin 'yan duniya, ido na ya waye, a buɗe yake.
Na ga yadda kuma suke yi, ni ma da na taka.
Kai wannan abu.
Eh, na yadda yake gaya mun, kuma Allah ya bani sa'a kuma ya na buge wannan mutum.
To shi wannan mutumin zaka iya gaya mana sunansa?
Eh, zan iya gaya maka.
Ya sunansa?
Allah ya ji kanshi da gafara, shine Dan Shahada.
Dan Shahada. Eh, shine wanda kuka fara damba da shi a shigowar ka dambe. Kuma shine wanda ka fara bigewa a dambe.
Shigowa ta Eh, a dambe.
To da ka bige shi a wannan lokaci, Allah baka nasara ka ci wannan ₦10,000. Ya ka ji a ranka? Ka ci ranka ka ɗauki cewa ka ci gaba da yi, ko kuma daga wannan lokaci ka ci gaba kake ganin zaka daina da ka samu wannan 10,000?
Eh, to a lokacin da na ci wannan ina ana ta ɗaga na, ana ɗaga.
Ana munna.
Ana murna. Bayan wannan kuɗin gasa na samu liƙo ya kai 40,000 a wannan lokacin.
To Eh, likafa ta ci gaba, na'am.
To eh, jama'a suka yi mun liƙo, na samu kuɗi, na samu kuɗi. A ina jin washe gari ma da na sake dawowa sai na ji daɗi, na ce a to ai wannan damban tunda na samu wannan kuɗi, mai samun 3,000, 4,000 ya samu wannan sana'a, tunda na ga ina da ƙoƙari, ai nan ma ba zan bari ba, ni ma ina nan ina
Shi ma nema ne.
Sai na ce yi, tunda nema ne nan, taɓa kiɗi taɓa karatu.
Sai na ce to ba ni ma bari in riƙa yin wannan.
To shi kuma dambe in na tashi ƙarfe 4 zuwa 3:30 zuwa 4 ake. Shi kuma wasa da kura zan fita da safe
ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dawo, in na yi wanka na shirya, na ci abinci, lokacin gidan dambe sai in shiga gidan dambe in yi. Kaga dai duk wannan lokacin ai duk sana'a ce, babu wani matsala.
Gaskiya ne.
Sai na ci gaba da yi kawai. To shine ya makaɗi ya ce ya sunanka a wasa wanda zai ware mana waƙar dambe? Ya tambayi sunana, ya ce to ni Shagon Alhazai Mai Kura sunana. Shine duk inda duniya ta sanni da Shagon Alhazai Mai Kura aka sani.
To da farko yanzu dai ina so ka gaya mana ma tukun, wai shi Alhazai ɗin, waye Alhazai ɗin?
To shi Alhazai Mai Kura mutum muhim fashi ne. Wasa da kura yake yi, ba dambe yake ba.
To Shagon Alhazai, a wannan ɓangaren jarumta da kai kuma ka ci gaba da dambe, inda dai duk muna tare da ku mun ga irin fafatawar da kuka yi a lokacin ku da ƙoƙarin da kuka dinga yi, saboda duk garin da za ku je a wani lokaci muna tare da ku, muna yi muku hotuna tun ma kafin a fara wannan YouTube a wannan lokaci. Kuma duk akan idan mu muna ganin ƙoƙarin da kuke a wannan lokaci. Wanne damba ne tunda kai ka fara samun nasarar nan, wani damba ne wanda ya fi baka wahala, wanda ka sha wahala a kansa har iya yanzu da ka daina dambe?
To alal haƙiƙa a rayuwata ta duniya tunda na tashi ina dambe, wahala ta dambe ba dai wadda ban sani ba, ba daɗin da ban ji ba, amma daɗin da na sha ni a lokaci na ya fi wahala ta yawa.
Duk wanda ke kallon dambe na, alal haƙiƙa in ka kalli dambe na a Lagos cikin Alaba, in ka kalli dambe na a Lagos cikin Matuweb, in ka kalli dambe na a Abuja gidan damben Janaidu, in ka kalli dambe na a Tafa gidan damben Alhaji Ibrahim Baba Musa Ɗanƙwairo, in ka kalli dambe a Kano gidan Ɗan Liti tun Kiss Daddy tun aka dawo Bayero Sakwaya, in ka kalli dambe cikin Sokoto cikin Mami barikin sojoji, in ka kalli dambe a cikin Tambuwal, alal haƙiƙa inda na yi gwaninta a duniya
kenan a dambe irin sai kuma Mina, sai Ulori, sai wannan gari ga ta nan hanyar Ulori, garin su Babu ba kuso.
Makera?
Makera. To alal haƙiƙa irin nan Makera, sai kuma gwaninta an ka kalli dambe na
cikin Yawuri, an yi dambe bakin junction. In ka kalli dambe na a wani gari da ake ce mai ƙasar Kano Magamin Simela, ko ka kalli dambe na a cikin garin Kibiya. To alal haƙiƙa a dai duk duniya Najeriya, ko ka kalli dambe na Zaria ko ka kalle shi cikin Kaduna 'yan doya, to alal haƙiƙa duk inda dai damba kenan. A yawo na Najeriya inda ne damba sai Katsina. To duk inda ka kalli dambe na a nan, to alal haƙiƙa za ka gani mafiyanci duk wanda zai ce ya ga inda na sha wahala da yawa, to sai ya fara ba da jin daɗi na kafin ya ba da wahala ta.
Gaskiya.
To alal haƙiƙa kamar damben da zan ce a duniya wanda daga bayan shi ni dai da rayuwata da wayona ban sani ba, damben da na sha wahala wanda zan ce ga ana faɗa ana ɗaga ni. To alal haƙiƙa akwai wani ɗan Yarbawa, shi ma sunan shi ya kwanta mini. Mun yi dambe da shi a Bakude Bakude ne.
Bakude ne ko gurin ne?
Sunan shi ya kwanta mini wallahi. Alal haƙiƙa mun yi dambe da shi a Tafa. Ranar domin Allah ba a ɓoye-ɓoye. Ka san mu 'yan dambe rayuwa ce gare mu, sai dai mutum ya riƙa ɓoyewa. To ranar hankali na dai ba a daidai yake ba, amma saboda zuciya da Allah ya mana ta damban, ban niyya yi ba aka sani na yi, amma aka buge ni. To alal haƙiƙa wannan shine na farko zan ce nan na sha wahala. Alal haƙiƙa a dambe na zan ce na biyu inda zan ce an bani wahala, akwai wanda shine zan ce Bahagon Kawoji. Mun yi dambe Maƙera, mun yi dambe Sokoto, kisa uku ya mun, wanda shine zan taɓa cewa duk Ban taɓa buge shi, ban taɓa ramawa ba.
Wanda baka rama ba.
Alal haƙiƙa kaga wannan yana ɗaya daga cikin zan ce na sha wahalar shi.
Yanzu su Dogon Jango fa kun yi wasa da shi?
Dogon Jango na buge shi a Sokoto cikin Mami. Duk wani ɗan kallon da ke Sokoto ya san na buge shi ya goci. Alal haƙiƙa wannan shine sanadiyar salar damben shi har abada shi da dambe.
Ya daina dambe.
Eh, kisa ɗaya tsakanina da shi.
To akwai wani dambe wanda aka ce idan za ku yi shi wanda ake tababa, ake ta turusu, mutane su cika a tururuwa akan wannan dambe da za ku yi da ke da Shagon Mada. To damben ku da Shagon Mada muna so ka ba mu labarin sa. Yaya gwagwarmayar ku da Shagon Mada?
Eh, to alal haƙiƙa Shagon Mada mun yi dambe, ina lokaci na ya zo ya same ni daidai, shi ma yana lokacin shi a Lagos ya baro. Ya zo muka haɗu daidai. Eh, to shine aka haɗa mu dambe Lahadi, aka haɗa mu dambe muka yi uwar watsi da ni da shi ba kisa. Aka yi kare jini biri jini. Mun yi dambe kusan dai alal haƙiƙa kusan sati 2 mun yi dambe uku ba kisa. Amma a damben mu na huɗu ranar Lahadi, Allah ya bashi sa'a ta ya buge ni.
Wato shi ma yana banka kisa kenan.
Ya buge ni wannan na farko.
Eh, gaskiya ne.
To da ya buge ni sai aka ce mai ya bar gari, sai ya koma Kaduna. Sai na bi shi Kaduna. Na nemi fansa bai bani ba, na ƙara neman fansa bai bani ba. Sai na tafi Zaria. To alal haƙiƙa he ana nan ana nan muna Zaria, sai Anas damben Zaria ya ɗauko shi. Ya kawo shi gidan shi Zaria. To da ya kawo shi Zaria, sai ni kuma na shiga neman taimako yadda Allah zai bani ni ma sa'a in buge shi. To sai kuma da na je na nemi taimako, sai Allah ya bani sa'a, na zo na kama shi gidan dambe na buge shi, ya yi gwiwa biyu, aka tada rigima a gidan. Aka ce ba kisa ba ne, ba kisa ba ne, ba kisa ba ne.
A Kaduna.
A Zaria.
A Zaria kai. Eh. To Shagon Alhazai, alhamdulillah, masu kallo da saurare dai sun ji mu da kai mun dan tattauna. Yanzu kaɗan muke so kaɗan ba mu ɗan tarihin gwagwarmayar ku a ɓangaren kuma sana'a ka ta wasan kura. Da yawa mutane suna Shagon Alhazai mai kare mai kura. Bayan kuran ma har da karnuka misali kake da su, ko kuma dai suna ne wanda ya biyo ka? Sannan kuma ita wannan kura da kuke ta'ammali da ita kuke harkar neman abinci da ita, siyo ta kuke yi ko kuma kamo ta kuke yi har ku zo ku yi wannan ɗinta? Muna so ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihi a kaɗan mu ɗan ɗora da shi saboda mutane su san wannan minin ɗin sunan da ake kiran ka da shi.
Gaskiya.
Yaya kuke ta samo wannan kura?
To wannan kura dai in mun tashi a lokacin mu muna 'yan yara, daji ake zuwa a samo ta. Za mu shirya mu sai kayan gari, mu sai kuli, mu sai ruwa, mu zuba a jarka a
Mota a tafi daji. Mun je muna biyan malamai daji da kuma gwamnatin daji, muna ansar receipt na shiga daji kamo kura. In mun kuma shi ansa, muka je daji, Fulani su ke nuna mana inda kuraye suke da mahalban daji, muna dan ba su wani abu, suna nunnuna mana inda kuraye suke masu 'ya'ya, muna ɗaukowa. Dama mu 'ya'ya muke kamowa a daji, ba iyaye ba.
Misali ka ce ba za ku iya kamo babban kure ba ko kuma ƙaramin kure?
Eh, saboda malaman dajin su
ba su bari a kama iyayen, saboda in ana kama iyayen ba za su riƙa haihuwa a daji ba. Sai suka ce in an je kamowa a riƙa ɗauko 'ya'yayen, kaga dai an ba iyaye dai za su ƙara hayayyafa. Shine in ba a samu iyaye ba sai a yi haƙuri, in Allah ya kawo lokacin 'ya'yan kuma sai a samu. In ba a samu 'ya'ya ba sai a yi haƙuri.
To yanzu ka ce min kana so ka gaya ma saurari cewa 'yan ƙananu kuke ɗaukowa ku zo ku rene su kenan.
Eh, mu rene su, muna musu training, muna hora su.
Da abubuwa kaɗan kaɗan haka.
Eh, duk abubuwan da muka ce muna yi suna yi, muna sa suna yi a hankali har su gane. Sai mu ci gaba da sana'a da su haka, shi yasa.
To kamar ya yanayin abinci da suke ci a daji, kuma kun kawo su gida, wani irin abinci kuke ba su?
Eh, abin da suke ci a dajin nan shi a gari shi muke ba su.
To ai mun ga a daji suna bin kamar abubuwan nama dawa wanda suka fi ƙarfinsa su cinye, kamar su irin su barewa haka, su zomaye, su ƙananan dai halitta ta daji suna cinyewa. Kamar irin wannan kuma kuke kawo musu suke ci, ko kuma ya abin yake?
A to mu irin wannan nama na nan gida, ai abin da muke ba su, in sun samu shanuwa a daji ma akwai shanun daji suna ci. In sun samu akuya suna ci a daji. To akwai su a gari, irin akuyoyin namu ne da shanun dajin da ake yanka, sai mu je mu sawo naman, sai mu zo mu kawo musu su ma su riƙa ci.
Su ringa ci.
Eh.
Har su a rene su a haka su tashi.
har su Tashi.
To da yawa za a ga cewa wani zuwan an zo an ce in kun zo kuna wasa da su, wasu kuna cire takunkumi ku yi wasa. Sabo ne yake sa ku cire wannan takunkumi har ku dinga sa hannunku a cikin bakinta, ba za ta cije ku ba?
Eh, to ai ka san an ce duk abin da kare ne shi yana da yaro.
To alal haƙiƙa ko mun haɗa shi kai zai iya raga ma ya ka tashi da shi. To amma ita kura ba ta da sabon, ko da sabon sai da asiri. In babu asiri bayan da za a yi taima sabon da kai.
Ka ce duk sabon da ake yi ita.
Da ita.
To kamar misali mu dan haɗo da ɓangaren maciji. Da ita da kura da maciji, wanne ne ya fi sabo a cikinsu?
Eh, to gaskiya kura ta yi sabo bisa maciji.
Maciji duk abincin da kake bashi wata zai iya ma rashin mutunci, ko kuma ya kake gani?
Ƙwarai ko, ai shi
Duk mutanen mu an ce mafi akasaranci
macizai masu wasa da shi su yana kashe su. To amma mun yarda da yana kashe su, duk wanda kaga maciji ya kashe shi ta ɓangaren wasa da shi ɗin, to ya zo da ƙarar kwana, shi ta nan hanyar Allah zai kashe.
Dama akwai bayanin da aka faɗa, aka ce akasari duk wanda yake wasa da wannan dabba ƙarshe ita ce ajalinsa. A ƙarshe muna so ka gaya mana, ku da kuke wasa da kura, a cikin rukunin ku wanda kuke wasa da kura, akwai wanda kura ta taɓa yin ajalinsa a ciki ko yaya?
A'a, babu wanda kura ta taɓa yin ajalinsa, sai dai maciji ya taɓa yin ajalinsa a ciki.
A cikin ku?
Eh, duka. Ba wanda kura za a ce gashi ita ce ajalinsa, babu. Sai dai maciji shine ajalinsa.
To shi maciji ba yana ƙarami kuke samo shi ku rene shi ba, ko kuma shi da girmansa kuke kamowa?
A shi ma da girman shi muke kamo shi maciji. A daji za mu je, akwai hayaƙi da ake yi a daji, in dai akwai su za su yi ta biyo hayaƙin kuma. Suna zuwa.
To wannan Eh, in an kama
Ku kama shi.
shine ake zuwa gida nan kuma ana ɗan yin masu wani taimako da sauransu, amma an kai sakaki da taimakon da kake yi a kansu, to shine in Allah ya kawo tsautsayi daga gare ka, in ya sare ka ko sai ka mutu.
To masu kalmar sauraron mu dai, kuna jin mu da Shagon Alhazai Mai Kare Mai Kura, wanda muka taɓa harkar ɓangaren sana'ar sa wacce ke yi na ɓangaren wasa da kura da kuma wato maciji, duk dai da yake suna dangi ɗaya a wannan lokaci. Kun ji da muka tattauna da shi a wannan lokaci. Shagon Alhazai Mai Kare Mai Kura, da farko wani fata za ka yi wa wannan gidan talabijin namu na Al'ummar Mu TV?
Da fata ina ma gidan wannan gidan damben Ɓamɓarewa da ke jihar Nasarawa farin ciki da Allah ya bashi wannan gida. Ina mai farin ciki da murna da kuma Ubangiji Allah ya raba shi da shi lafiya, ya raba shi da jama'ar da ke tare da shi lafiya. Mu ma da muke zaune da shi tun zuwa da har ya zuwa yanzu, Muna zaune da shi lafiya, kuma Allah ya ƙara raba mu da shi lafiya. Allah kuma ya ƙaro mashi buɗi na alkhairi da shi da jama'arsa gabaki ɗaya da muke tare.
A ƙarshe akwai gidan wannan TV namu na Al'ummar TV wanda ya zauna ya wannan program da kai, wannan fata za ka yi masa?
To gaskiya shi ma wannan shi ya cancanta wanda zan mafata ta gari shi ma, domin saboda duk duniya tana alfahari da shi, ta san da shi. Ina mai fatan alkhairi, Allah ya ƙaro buɗi, ya rufe asiri, kuma Allah ya ƙara haskakawa. Ina mashi fatan alkhairi.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin Al'ummar mu TV wata take jihar Kano ta tattaki ta zuwa wannan gari na jihar Nasarawa, wanda muka tattauna da Shagon Alazai Mai Kare Mai Kura, wanda muka tattauna da shi a wannan lokaci. Da ni Musbahu Kano wanda na gabatar da wannan shiri a madadin Al'ummar mu TV, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kada ku manta, ina ƙara gaya muku cewa muna sayar da shaddodi da takalma, da duk wanda yake so za mu tura masa ko a wanne gari yake, in Allah da za mu kai masa sako. Kuma bayan haka, a ɓangaren aikin sana'a hannu muna yin POP da screening da fenti. Shi ma duk wanda yake so zai iya taɓa mu a wannan lambobi kamar haka, za mu turo masa da sample sample ɗin aikin mu. Duk garin da kake za mu je mu maka wannan aiki da izinin Allah, saboda akwai da yawa wanda muke haɗuwa da su gari gari, wanda muna zuwa wannan aiki kuma muna haɗuwa da su a cikin mutanen mu, fans ɗin mu wanda suke kallon mu. Ni na dai naku Musbahu Kano YouTube, ku biyo mu a wannan lamba 070 44 92 59 83. Saboda haka ku biyo mun Allah da nan samun wayannan abubuwa da kuka ji na lissafa muku, ko shaddodi ko takalma a wannan lokaci. Shago Alazai, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan lokaci da ka shigo ka kawo wannan ziyara muka tattauna da kai. Ku ci gaba da biyo mu Al'ummar mu TV.